Allah yana gani. Akan ce wa yamkuruna wa yamkurullah, suna makirci, Allah na shirya. Ma'ana ba wato ana so a nuna maka in ba an yi siyaki da irin yadda suka yin ba, abun ba zai fito mutane su gane ba. Amma Allah baya makirci, amma yana shirya maida musu abin da suka shirya din a kansu. An gane ko? Shi yasa kafirai da Annabi suka ga ya matsa musu, suka ce a zo a yi mitin, ya za mu yi da shi? Wani ya ɗaga hannu ce mu kashe shi kawai. Wani ya ce da Allah mu kama shi mu ɗaure. Wani ya ce ga shawararsa, a kore shi a garin. Sai Allah ya ce wa idh yamkuru bika alladhina kafaru li yuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka. Ka tuna lokacin da kafirai ke yin makirci, a ce a kashe ka, a fidda kai a garin, a kama a ɗaure. Ba shawari uku ba. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Suna shirya makirci, Allah yana shirya yadda zai mayar musu. Kaman kaidi ne, ‘yan uwan Annabi Yusuf ba haka suka yi ba? Ya bunayya, ya abati inni ra'aitu ahada ashara kawkaba والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك قال فيكيدوا لك كيدا. Idan kana faɗin ni'imomin da Allah ya maka, za a maka makirci. Kun gane ko? Mutum ya kiyaye zuwa yana faɗa a cikin jama'a, Allah ya mun ni'ima kaza, ya mun ni'ima kaza, ya mun ni'ima kaza, fa yakidu laka kaida. Za su shirya maka makirci. Wannan fa baban su ɗaya ne, amma baban ne yace kar ka faɗa, fa yakidu laka kaida. Annabi Yusuf ya share? Wa aka ɗauka aka jefa a rijiya? Waye je ɗakin Imra'atul Azizi? Waye Imra'atul Azizi ta nema? Waye aka ce shi ya neme ta? Waye aka ce sai an kai shi gidan yari? Wa aka kai gidan yarin? Wa jarrabawa ta samu a gidan yarin? Wa aka fito da shi daga gidan yari? Wani irin wahala ne Annabi Yusuf bai sha ba? Saboda ya faɗi wani mafarki. Ashe mafarki kawai in ka faɗa kayi mai kyau, to wasu sai sun nemi su cinye ka kenan. Kaga Annabi Yusuf, sai Allah ya ce, baban sai ya ce masa kada ya faɗa ma ƴan uwansa, ala ikhwatika fa, ƴan uwanka, fa yakidu laka kaida. Me kake tunanin wanda ba dan uwanka uba ɗaya ba, ko mama ɗaya ba, ko ba makwabci ba, ko ba dangin jini ba? Ashe a haqqu an yakida laka kaida. Ashe shi ya fi cancanta ma in shirya makirci ne ya maka. Shi yasa kullum Annabi sallallahu alaihi wasallam a wutiri sai ya karanta Suratul Nasi. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. Sai ya zo ya ikhlasi qul huwallahu ahad. Na jirkita ma ne, ina nufin duk dai wa'annan surorin suna ciki. Mun gane ko me ake nuna ma? Saboda ƙarshe ƙarshe ka shiga kayi ikhlasi, ka nemi tsari daga masu hasada, ka nemi tsari daga sharrin mutane da sharrin aljani. Saboda ɗan adam da kake ganin sa, ɗan adam da kake ganin sa, masifarsa ta kai inda ta kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace al'ainu innal aina tudkhilu ar-rajulu al-qabra wal jamal al-qitra. Yace kambun baka da idon wani da mugun bakin wani yana shigar da mutum kabari, yana shigar da raƙumi tukunya. A gane? In ka sayo ragon lai hanka kawai wani yayi mugun baki a kansa, to daga nan sai tukunya, banda lai hakan. Mun gane? Saboda mugun bakin shi. Wani mutum ne in wani masa wani mugun baki, to sai dai a gamu a can. To kaga matsala ne kenan. To sai Allah yake ta am abramu amran, wata sun shirya yadda za su shirya makirci da za a gama da Annabi a huta. To ba wannan shine abin takaicin da damuwar ba, har akwai waɗanda suka ce sun musulunta sun shirya makircin yadda za a kashe Annabi. Na farko waɗanda aka je yaƙin Tabuka da su, bayan an sha wahala, laqad taba Allahu 'ala an-nabi wal muhajirin wal ansari alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum. Kaɗan ya hana wasu su koma saboda tsabar zafin rana, amma sai da ana dawa daga Tabuka, sai ga waɗanda suka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya manzon Allah, mun gina masallaci, mun yi kaza. Manzon Allah ya ce ku yi haƙuri, in na dawo daga Tabuka zan zo in yi sallah. Allah ya ce la taqum fihi abada. Aka yi duk abin da za a yi. Ana da suka ce ya Rasulullah, za mu bi hanyar gangare. Allah ya ce ba damuwa, bai san gaibu ba.
Ashe sun shirya in dare ya fara shiga sai su fito wasu manzon Allah su afka musu kamar abokan gaba, sai a kashe annabi da na kusa da shi an huta. Sai Allah ya tona musu asiri. Kaga da su aka fita. Kaga ai masifa ce. Wani ya zo ya samu kafirai ya ce na san yadda zan yi, ku kira mitin, ku kira annabi da Abubakar da Umar da Usman da Aliyu. Jama'an aka kashe wani akwai musulunci? Ku ce su zo za ku gana da su. Idan suka shigo ta nan sai ku sa mutane su cike nan, sai a buɗe ƙofa ta nan, ita kuma ku tona ƙaton rami. Idan ya shigo sai ana tattauna, sai ku sa matasa su tada hayaniya. In sun nemi gudu sun ga nan ba hanya, ai yanda kaga hanya nan zaka bi, sai su faɗa rami, ba ku taɓa su ba sai su mutu, sai in huta ku huta. To wa yamkuruna wa yamkurullah. Sai wata mata ba musulma ba ce sai ta ji, da ta ji sai ta ja da baya, sai ta ce ashhadu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ta sa aka rubuta wasiƙa ta tura wa ɗan uwanta musulmi cikin tawagar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce lalle in annabi ya samu wannan wasiƙar kar ya fito, an shirya masa makirci, kuma wane ne cikin wanda yake cewa ya yi imani da shi. In Allah ya karanta wasiƙa ya ce to ba zuwa. Ya wani sahabi ya ce ya rasulullah, tun da ya ma haka kamun izini ni zan kashe shi. Manzo Allah ya ce na ma izini, kuma abokinsa ne. Ya je gidansa ya sallama masa da daddare, suka yi hira suka yi komi, ce ya kamata ka raka ni, ya raka shi. Ba sa rabuwa da takwabi, ce kai ni ina takwabin ka kyakkyawan nan ne, ya miƙa masa, ya ce na ji kana ƙanshin turare, ɗan ɗaga mun rigar ka in ɗan shaƙa ma. Da ya ɗaga mar a nan kwanansa ya kare. Ya wuce ya zo ce ya rasulullah, na kashe babban munafikin da ya so ya kashe kai, ya kashe Abubakar da Umar da Usman da Aliyu. Kaga ana tare da shi kuma, amma kuma ya zo ya shirya zagon kasa yana so a kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To su manta da suka yi, Allah ne fa yake turuwa. Ana tafiya yaƙi fa suka zo suka tattara hanya. Ai ma ra'ayna mithla Muhammadin, ba mu taɓa ganin irin annabi Muhammadu da mahaddatan Qur'ani da suke tare da shi malalata da shegen kwaɗayi. Ka duba fa malam, annabi Muhammadu da mahaddatan Qur'ani malalata kuma shegen kwaɗayi. Wani sahabi ya ce wallahi sai na gaya manzon Allah. Je ka gaya marmana manzon Allah ga abin da ya faɗa. Annabi ya ce zo, waye ce ka faɗa? Ya ce wallahi bai faɗa ba. Annabi ya ce to kaga bai faɗa ba. Ya ce manzon Allah ba zan sake kawo ma magana ba, amma wallahi tallahi Allah zai gaskata ni. Mutumin yana wajen, shi mai faɗan majan yana wajen, sai ga aya wala in sa'altahum la yaqulunna inna ma kunna nakhutu wa nal'abu. Idan an tambaye sai ce muna kutsawa ne, muna hira ne na rage tafiya. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Da Allah da manzon Allah kuke izgili, kun zama tantagirin arna ko da bayan da kun yi imani. Inna afu an ta'ifa, idan muka yafe wasu saboda sun tuba, nu'adhibu ta'ifa, wallahi wasu kan sai mun musu azaba. Kaga ai manzon Allah suka shirya wa makirci, ma'ana makirci ne na ba kowa zai gane ba. Isa Allah ce am abramu amran fa inna mubrimuna, duk abin da za su shirya to Allah sai ya shirya. Haka suka shirya wa Annabi Salihu, taqasamu billahi lanubayyitannahu wa ahlihi thumma lanaqulanna liwalihi ma shahidna mahlika ahlihi wa inna lasadiqun wa makaru makran wa makarna makran wa hum la yash'urun. Suka shirya makirci, muka shirya, Allah ya ce ba tare da sun sani ba. Fanzur kaifa kana aqibatu makrihim anna dammarnakum wa qaumakum ajma'in. Allah ya ce ya ƙarshen makircin su yake ce mun dirka ke su da mutanen su da gidajen su gaba ɗaya, gacin gidajen su ya zama kufayi saboda zalunci da shirya makirci. Jama'a, ba mutumin banza fiye da mai shirya makirci a cikin musulunci. Mun gane? Allah ya raba mu da wannan. Na'am.
أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون.
Am yahsabuna, suna zato ne. Mafi rinjayen in ka ji ƙur'ani ya ce ya kira hasbu, shine zato wanda ba haka ba. Mun gane ko? A hasibal ladina menene?
Afahasibal ladina kafaru an yattakhidhu ibadi min duni awliya, kaga ba zato ne mai kyau ba. Ayahsabul insanu an yutraka suda, kaga ba zato mai kyau ba ne. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lamu Allahu alladhina, duk wa'annan kaga ba zato ne wanda ya tabbata ba. To yawanci zato ne wanda bai tabbata ake kiransa da hasbu. Am yahsabuna, ko dai suna zato ne, anna la nasma'u sirrahum, cewa ba ma jin abin da suka ɓoye, wa najwahum, da mitin da gana wanda suke a ɓoye. Ma'ana muna ji kenan. Kun gane ko? Ba Allah yana ji ba, ya ga Annabi Musa, innani ma'akuma asma'u wa ara, ina tare da ku, ina ji, ina gani. Ya nuna Allah yana ji kenan ko? Allah yana gani. Wa asirru qawlakum aw ijharu bi, ku bayyana magana ko ku ɓoye, innahu alimun bi dhati sudur. Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil layl wa saribun bin nahar. Duk ɗaya ne, ka bayyana magana, ka ɓoye, jama'a duk Allah ya ji. Walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Abinda ranka ma ke kaikayawa baka faɗa ba, duk wannan Allah ya ji. To idan ya zama haka, ashe mutum dan ya ɓoye magana yayi a banza. Da Allah ni ne yanzu ka ɓoye mun magana ban ji ba, amma za a ɓoye wa Allah? Shi Allah duk ayan da kai Allah ya ji, Allah ya gani, Allah ya san me ka faɗa. Kafin ka faɗa ma Allah ya san me kake shirin faɗa. Shi yasa hadisi ya tabbatar da cewa idan mutum ya yi niyyan aikin alheri sai bai yi ba, sai a rubuta masa lada guda. Haka kawai kaga wani yana wucewa ce, da ina da kuɗi da na ba wannan mutumin 1000, da gaske kuma wallahi ka samu lada. Amma idan yanzu mutum ya zo ta dana wannan kamar in je in gaura mar mari, baka gaura mar ba, to ba alhaki. Amma wannan ba rahama ba ne. Da ya kamata tunanin da kai zaka mare shi nan ma kar a barka yi a watso ma zunubi guda. Amma tunda baka faɗa ba, inna Allaha tajawaza li an ummati ma tuwaswisu bihi nafsuha. Allah ya yafa al'umma na abin da zuciyansu ya kaikaya in ba su furta ba. Mutum haka kawai ya zauna a gida, matarsa ta kunna shi, sai zuciyarsa ta ce wallahi in sake ta sake uku, daram kuna nan. Kai wasu malaman fiqihun suka ce idan kai garaje ma ka sau ka ɗauka ka ba wa ka ce na ya ce kai ni ba ni ba kam, ya ce ya saki matarsa saki ɗaya, ya rubuta a takarda, ya sa a aljihunsa bai bata ba. Ita kuma garin caje-caje ko za ta yi wanki, ko ya ce ɗauko min waya a aljihun nan, sai ta ɗauko wannan takardar menene, bai ce komai bai, ya daka sufa da wayar da takardar ya ƙwace su, bata gani ba. Aka ce matar tana nan. Yi tana nan. Ko kuma ya tura yaro ƙasa, ko wanda in yi sakin ma ba zai iya kaiwa ba, ya tura yaro ya kai. Yaro yana tafiya ya shiga gida, sai ya tuna matar ta iya kunun gyaɗa, shi kuma mayan kunun gyaɗa ne. Dan na ga wani a Facebook da ya sha kunun gyaɗa sai ya ce gaskiya matar da ta ƙirƙiro kunun gyaɗa da tana raye za ta iya ƙirƙira jirgin sama. Na ce kaga ai kunu ya yi aiki a nan ko? To har yaro ya tafi ya tuna ta iya kunun gyaɗa, ya fita a guje ya je ya wabce ya yaga, matar tana nan. Amma idan tsautsayi ya sa ya rubuta, tana dubawa sai ta ɗauka ta gani ya sake ni sake ɗaya, shi kenan ta tafi ɗayan kenan. Mun gane ko? Kwanan nan na ga wani artabu ka tura mu mu je wani waje, miji sun rabu da mata saki uku, sun dage wai nan ba su rabu ba. Ce mata ke ya aka yi? Ta ce wai ita wallahi tallahi sun yi ittifaqi da mijinta, aljani ne ya rubuta saki ukun nan ya ajiye musu akan kujera. Shi ya ce wallahi ba shi ya rubuta ba wai. Ta mata ce ai ta san bai sake ta ba. To sun tsaya sun ce aljani ne rubuta saki ukun ne, ya za mu yi da su?
Sai na ce to ba za mu ki ba, amma abin da nake so ki kira aljanin ki ce ina son ganin sa, zan yi magana da shi. To shine da yanzu ke jiran ya zo. Ji shi waye ce rubuta mata saki uku ba mijinta ba. To yanzu in ya zo kwa ji ƙarshen yadda muka kaya da shi, amma har yanzu dai bai zo ba. A'a, ka ji ba tana da rikici ba. Wani soja daga Maiduguri ya kiran ce to akwai abin da yake kulle mar kai. Idan an yi kaza, ya ce har bindiga ta bata, an ɗaɗɗaure wasu mutane. Ma wani aljani ya zo ya ce bindiga tana wuri kaza, kuma aka je aka samo ta. Ya ce in ba su da lafiya ma, duk da cewa wannan wani babi ne daban, ce in aljani ya kawo magani aka sha abu ne. Ya ce matar wani abokinsu ta aihu, ce aljanu, ya ce wallahi da yana Musa sai da ya je gani ido da ido, an kawo zanin gado wa duk aljanu ne suka kawo. Ce masa to haka ne ko? Ya ce eh, abun haka ne. Ya ce to mai sauƙi ne. Ya ce to in dai har ya tabbata haka ne, ka ce wa aljanin injini da Allah ya kawo muku Shekau. To shi ma ba mu sake waya da shi ba, ko ba haka ba? Soja ko abin da yake nema lokacin abu da ke tsohuwar magana ce. Sojoji akwai abin da suke nema sama da shi ne, inda tun da aljani zai je komi, aljani zai iya ɗauko shi ya kawo shi har cikin su. To da ya taimake mu ai, da ya mu ce madalla aljani anan, ko ba haka ba? To shi ma mun ji shiru. Ban fahimta. To abubuwan sai a hankali. In aka yanko ma magana an baka san inda zaka fita ba, kai ma sai ka jona sahu kawai. Amma in ka san inda zaka fita, sai Allah ya taimake ka sai ka fita. Am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum, suna zaton ba ma jin sirrin su ne, wa najwahum, da ganawa da suke, a zo a yi kaza, a shirya kaza, a yi kaza, a yi kaza. Duk mutanen banza dama haka suke, a yi kulkulkul nan, a shiga nan, a haɗa can, a sarka can, a yi waye, a yi waye, a yi waye. Ba mutum 11 ne ba, na ce suna banza ba ne, ‘yan annabawan Allah mutum 11 suka taru akan yaro guda ɗaya. Annabi Yusuf ai ya sha wahala, ka wahalar da shi, aka dake shi, aka sa shi a rijiya, aka sai da shi a mazannin bawa, ya rayu a gidan sarauta, aka masa sharrin zina, aka kai shi gidan yari. Ƙarshe, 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 eh gashi dukkansu sun dawo ƙarƙashinsa. Haƙuri kenan yayi. Aka ce duk wanda ya shiga damuwa ya ɗauki Suratu Yusuf ya karanta, sai ya ji waraka. Gane ko? Duk masu makirci, wallahi tallahi kumfan kogi ne, za su gama makircin su yi wallahi ran da Allah ya kaɗo su suka yi yab, Allah ba ka sake jin ɗuriyarsu. Haka duk masu makirci da kake gani, su kulla nan, su haɗa can, su zarga can, wallahi aikin banza ne. Akwai lokacin da za ta zo ta kare. Da haka mutum ya yi gaskiya, ya aikata gaskiya, ya tsaya akan gaskiya. In Allah ya yarda, Allah zai taimaki masu gaskiya. Allah ya ce bala, tabbas, ma'ana nasma'u sirrahum wa najwahum, wallahi muna jin sirrinsu, muna jin mitin ɗin da suke yi. Wa rusuluna ladaihim yaktubun, ƙari ma manzanninmu suna gaba gare su suna rubutawa. Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Kowa an sanya masa mai kula da shi, duk abin da kai sai an rubuta. Kawai saɓani aka yi. Yanzu ba nan wajen alheri muka zo ba, mun zo da ikilasi, a rubuta lada. Mutum ya je filin ƙwallo, lada za a rubuta masa ko alhaki? Dole ka ce mun zunubi ne, an rubuta mar. To idan na zauna a majalisa na yi shiru fa, me za a rubuta mu? Babu ko dai ko? To idan kuma yanzu na ce mai fenti gyara can dan mun kala mana, shi ko me za a rubuta mu? Lada? A rubuta na ce mai fenti ka gyara, in an je lahira a wani babi za a samu shi? Na'am. To shine aka yi saɓani. Wasu suka ce in abu na lada ne sai a rubuta a layin lada, idan ba na lada ba ne shi ba a rubuta shi. Ka ce mai fenti gyara can, ina za a sa maka shi? Magana na farko kenan. Amma magana na biyu suka ce ma yalfizu min na kira ne, ga nafiyu. Idan aka samu na kira da nafiyu to komi ya shiga. Ma yalfizu min qawlin, Illa ladayhi raqibun atid. Ba wani furici da mutum da zai yi sai Raqib Atid sun rubuta. Kenan har wannan maganan da kai, sai a duba a ina ne. Masallaci ne, masallaci ya gyara kyau. Gida ne, don ka samu nitsuwa ka bauta ma Allah. Gidan ƙwallo ne, don ka ɓata tarbiyyar mutane, kace a ƙara gyara nan. Ma kuma zai ɗauka ba? Zai ɗauka. Kinan ma yalfidhu min qawlin, duk maganan da ka fito ka yi ta sai an rubuta ma. Haddu maganar raha, innar rajula la yatakallamu bi kalimatin min sakhatillahi la yulqi laha bala. Tun zai furci ɗaya ta raha, ba ya ɗauke ta a komi ba, sai ta kai shi wutar jahannama tafiyan shekara 70. Zai yi magana ta raha, bai ɗauke ta a komi ba, ta kai shi aljanna har abada. Maganar raha, kun gane ko? Ashe rahar akwai mai kyau, akwai mara kyau. Lai wani raha kawai sai a ji daɗi, sai Allah ce ya yarda da shi. Wani sai ya raha ya tsokani Allah, sai a kai shi wuta. Ai kaga kaulu ne. To shi yasa ai hadisi ya ce duk wanda ya imani da Allah ya faɗi alheri ko ya yi tsit. Kaga kai me za a rubuta ma? Babu. Tsit ne kawai, ba za a rubuta shi ba, amma min kaulin sai rubuta. Shi yasa falyaqul khairan, faɗi alheri ko ka ɗinke bakinka, baka faɗa balle a rubuta. Jama'a mun gane? To Allah ya ce wa rusuluna ladaihim yaktubun. Anan ya ce manzanninmu. Su waye manzannin, jama'a? Kaga in ka ce manzanni, manzannin da aka turo kaga ba su ba ne. Dan Annabi Muhammadu da duk wanda suke kasansa sallallahu alaihi wasallama ba sa rubuta laifuffukan bayi da ladaddakin su. Ko to su waye kenan manzanni? Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Kaga ana nufin manzannin nan, ana nufin mala'iku kenan. Kuma anan ma daman duk maganan da ake wa nadaw ya maliku liyaqdi alaina rabbu, ana maganan mala'iku ne. Laqad ji'nakum bil haqqi, ana maganan mala'iku ne. Am abramu amran fa inna mubrimun, wannan Allah ne yake magana. Amma an yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum, bala, shi wannan nasma'u sirrahum wa najwahum Allah yake faɗin wannan. Sai ya ce ƙari har da shaida na cewa kun yi, kar wani ya yi musu. Bala wa rusuluna ladaihim yaktubu. Kaga ko Allah bai rubuta ba, Allah zai manta ne? Wannan kuma yake nuna mana, jama'a, ahammiyar recording. Allah fa yace ya ji, ya manta ne? Amma sai yace wa rusuluna ladaihim yaktubun, manzanninmu suna rubutawa. Yanzu kamar masallacin nan, daidai ne a ce ba su da katon littafi, a ce tafsirin da aka yi na Ramadan na bana wanda malam ya turo wane da wane, ba dan sun kai ba, ku rubuta haka. Amma shi ɗayan ya kai, mai jan bakin kan ya kai. Kun gane ko? La'alla ran kaza da muka nemi taimako kaza muka samu, wani bawan Allah ya mana kaza a cikin azumin nan ko dab da azumin nan, wata ta zo ta yi fentin masallacin nan mai suna kaza ran kaza. Jama'a, ko bayan mun shuɗe, idan wasu suka ɗauka sai su ce Allahu akbar, ashe su wane da wane sun yi aiki kaza. Da ba a rubutawa, ta ina za ka san cewa sahabbai sun ba da gudunmawa kaza da kaza da kaza da kaza? Da ba za a sani ba, jama'a. Mun gane ko? Allah Ubangiji ya ganar da mu. Na'am.
Alhamdulillah, muna sauran tafsirin Alqur'ani mai girma daga bakin Haɗu Gobe Abdullahi tare da alaran masu haɗi sauran Ahmad Sinan. Allah saka da alkhairi. Ya gaji su zaga su tafi taimako ciki da waje, taimaka mu taimaka bisa da Allah ba da
Amin, amin. Na'am.
قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين.
Qul, ga ya musu ya Annabi sallallahu alaihi wa sallam, in kana lirrahmani waladun, idan Allah mai rahama yana da ɗa, fa ana awwalul abidina, ni ne farkon bayi. Wannan aya an mata fassarori da yawa. Wasu malaman suka fassara da cewa abinda za ka fassara wurin, ƙul in kana lirrahmani waladun, ka ce in har Allah mai rahama yana da ɗa, fa ana awwalul abidina, ni ne farkon wanda zai bauta wa ɗan. Kun gane? Wasu malamai haka suka fassara. Me yasa suka fassara da haka?
Saboda kissan nan ta ba da labarin Annabi Isa da wani da wani da wani. Annabi Isa akwai waɗanda suka ce shi ɗan Allah ne, sai suke bauta masa. Akwai wanda suka ce Uzairu ɗan Allah ne, sai suke bauta wa Uzairu. To Annabi, ka gaya musu, inda Allah yana da ɗa irin Annabi Isa, irin Uzairu, da ni ne farkon wanda zai fara bauta wa Uzairu da Annabi Isa. Kun gane? Ma'ana kenan Allah bai da su, shi yasa kuka ga ban bauta wa Uzairu ba, ban bauta wa Annabi Isa ba. Kun ji fassara ɗaya? Fassara na biyu, wasu malamai suka ce ina, ba haka ba ne layin. Suka ce abin da ake nufi, qul in kana lirrahmani walad. Larabawa suna cewa in kana bi ma'ana ma kana. An gane ko? Ma'ana a ka'idar Larabawa sukan cewa in kana ma'ana dan ma'anan nafiyu ma kana. Kenan sai ka fassara qul in kana lirrahmani waladun, ka ce ai bai kasance wa Allah mai rahama ɗa ba, mana Allah bai da ɗa. Don haka fa ana awwalul abidina, ni ne farkon bayi masu bautan Allah saboda bai da ɗa. Kun bai wannan kuma? To aka ce me yasa za a fassara ga in kana a ce mana kuma a ce mana ma kana? Eh? Sai aka ce ai ga can aya ce ta yi shaidan haka. Aka ce wa in kana makruhum litazula minhu aljibal. Ashe ana fasara wa ma kana makruhum litazula minhu aljibal. To in dai wa ma, in dai can wa in kana makruhum litazula minhu aljibal, nan ma kenan qul ma kana lirrahmani waladu. Ina fata jama'a mun gane. To sai wasu suka ce a'a, ba haka ba ne. Kaga da duk wanda za su kama hankalinka ko? Sai suka ce a nan ma ba haka ba ne. Abinda ake nufi, qul in kana lirrahmani waladun, har in Allah maɗaukacin sarki yana da ɗa, walam yakul lahu waladun. Kenan za ka yi takdiri, qul in kana lirrahmani waladun kama taquluna walam yakul lahu waladun. In har kun ce Allah mai rahama yana da ɗa kamar yadda kuka raya, to bai da ɗa. Don haka fa ana awwalul abidina, ni ne farkon bayi wajen masu bauta ma Allah. An gane wannan? An yi wata fassara ma, amma dai ko wa'ancan guda biyun muka ɗauka, ina gani an fahimci abin da ake nufi. Ma'ana kawai muna iya ɗaukan cewa ai bai kasance Allah maɗaukacin sarki yana da ɗa ba, fa ana awwalul abidina, ni ne farkon ba. Ne ta yana ya gane? Ta wajensa ya gane. Ashe duk wanda ya gane, akwai wanda ya kai Aliyu, akwai wanda ya kai matan manzon Allah san manzon Allah, akwai wanda ya kai Fatima san manzon Allah, akwai wanda ya kai Hassan da Husaini san manzon Allah. Sun yi suna kinsa kenan. Sai alu zamanin Usman, sai da shugabancin sai nisa, sai ya ce kai, ai manzon Allah baki yayi, ku je ku duba hadisin mana. Baki yayi manzon Allah, daga ganin su sai aka ga fiskarsa ta canza, yayi baki talakawa, ba shi da abin da zai ba su, ga su mabukata ne, riguna a yayyage. Sai ya ce wa zai sauƙi bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kowa ya shiru, ba wanda ya yi. Ya sake maimaitawa, sai wani ya je gida ya ce wa matarsa ga bakin manzon Allah, ta kandamo abu ta kawo. Da ya bayar, sai wannan ma ya tashi ya je gida ya kawo, wannan ma ya tashi ya je gida ya kawo. Sai manzon Allah ce man sanna fil islami sunnatan hasana, duk wanda ya sunnanta sunna mai kyau. Ma'ana lokacin da nace a kawo, kowa ya yi shiru, kai da ka fara kawowa sai ka shajja a wani ya ce shi ma bari ya kawo. Kawo wanda ya kana da ladanka, kana da ladansa. Wancan ma da ya kawo, kana da ladanka, kana da ladansa. Ya nuna ba a sadaka ne da haka, ba yana nuna wani sabon abu aka ba, daman abu akwai abun. Ina fata kun gane. Haka muke ta artabu da su, suka ce to bari a koma Qur'ani. Ya mu ce zai kama sifika ce masa to ai ya za a ce babu, kuma bayan ga Allah din ya ce menene wace aya suke faɗa ne ma wai? Qul bi fadlillahi wa bi qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'una, khairun mimma yajma'una. Aya ma ba ta karantuwa daidai. Zaka ce to ai ba kai zaka fassara ba, ya ɗauko tafsirai, duk tafsirin duniya a ɗauko shi.
Kowane tafsiri in an buɗe sai a ga babu irin nashi fassara. Aka gama duk tafsirai 10 ba irin nashi fassara. To yanzu na tafsirin za a ɗauka ko nashi? Kaga dole a ajiye masa kayan. Sai ce to eh din, amma ya za a yi da wa walidin wa ma walada? Ce dakata malam, la uqsimu bi hadhal balad. Allah ya ce ina rantsuwa da wannan gari. Kar ka fasara cewa ba sai na rantse ba, ina rantsuwa da wannan gari. Wa anta hillun bi hadhal wa walidin wa ma walada. Allah ya ce ya rantse da mahaifi da abin da ya haifa, ya rantse da Annabi Adam da 'ya'yan Annabi Adam. Shine kenan maulidin. To eh din, eh din, amma ai wa zakirhum bi ayyamin lafa, tunatar da su ranakun Allah. Kace to dakata, wa zakirhum bi ayyamin lahi ko? To sai a koma a ɗauko aya, walaqad arsalna Musa bi ayatina an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nuri wa dhakkirhum bi ayyamillah. Ba ma labarin Annabi Muhammadu daga farkon ayan har ƙarshe, labarin Annabi Musa ne. Ina ka samu maulidin Annabi anan? Yace to eh wallahi malam, hujjarsu ta bana, in ji babban malami, ya ce ai duk wanda ya je aikin hajji, ya je ya ziyarci kabarin manzon Allah, wallahi ya yi maulidi. Don na ƙur'ani yanzu an bata ba an ji wuya ba ne. Me yasa kullum ake canza? Mu mun canza ne. To ɗayan kuma shi ma ɗaya babban malamin shi kuma sai ya ce ai shehu ya ce shi maulidi ya fi ƙarfin a bada hujja. Sai muka ce to amma sallah kuma ba ta fi ƙarfin a bada hujja ba. Yanzu an ce me yasa kake yin sallah? Ya ayyuhal ladina amanu sujudu, ku yi sujjada, eh, warka'u ma'ar raki'in wa aqimus salata. Me yasa kuke azumi? Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam. Me yasa kuke aikin hajji? Wa atimmul hajja. Me yasa kuke umra? Wal umrata lillah. Ina kuka samo zakka? Innamas sadaqatu. Me yasa kuke gado? Yusikumullahu. A'a, ita sallah bata wuce ba da hujja ba sai maulidi. Jama'a nan ma ba su kayu ba. To ina fada yanzu a cikin wannan maganan duka? Kuma wanne ne ba a kada su ba? To bari baɗi kuma mu ji kuma wace hujja za a kawo kuma. Mu ma ko muna nan muna jira. Muna gane, kun gane ko? Addu'atu ila sunnati waqifina la yaskutuna ankum abada. Masu kira akan sunna ba za su taɓa yin shiru ba. In mutum ya faɗa za mu faɗa, in bai faɗa ba shikenan. Amma ba daidai bane a yi barna, masu gyara kuma suna gani su yi shiru, ma'ana sun yadda kenan. Wannan shi yasa muke magana, amma da za su daina ba shi kenan sai a daina ba. Na haka Allah ya ganar da mu gaskiya, Allah ya raba mu da bata. Lokaci ya riga yayi, za mu tsaya a nan. In Allah maɗaukacin sarki ya kai mu gobe za mu ci gaba.
Allah saka da alkhairi. Alhamdulillah, mun saurari tafsirin Alqur'ani mai girma daga bakin Hafiz da bakin Abdullahi tare da masa Hafiz Alas Ahmad Sidda. Akramaka Allah, tambaya ne kuma haka, mai tambaya ce: assalamu alaikum. Allah ya ƙara malam imani tare da alaramma.
Amin, amin.
Malam, ni ne na tashi, ni ne na kwanta barci, ina da niyyar tashi tsakan dare domin in yi tahajjud. Sai bacci ya kwashe ni kusan ketowar alfijir, sai na farka alfijir bai keto ba, sai na yi addu'o'i. Za a rubuta ni a cikin masu raya dare?
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum ya yi nufin zai yi nafila cikin dare ko zai karanta Ƙur'ani, fa ghalabathu aina, sai idon sa ya rinjaye shi ya kama bacci, bai farka ba har gari ya waye, za a rubuta masa iya abin da ya yi niyan zai sallata. Insha Allah ka dace.
Wannan kuma ce: assalamu alaikum malam, Allah ya kara malam lafiya tare da Ita tambayar ita ce, malam, mudun da muke awo da shi yana daidai da mudun nabi?
Amin, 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 amin. Ko kusa. Muddun nabi daban, sa'i daban. Muddun nabi fa suna wa'annan yan ƙanana ƙanana. La'allan yana maganan fidda kai ne, ba fa su ake bayarwa ba fa, sa'i ake bayarwa jama'a. Sa'i kuma shine babban, yana ɗaukan muddun nabi ɗin huɗu ne shi ake ba. Da haka wannan kwanon namu ya kai 1.5 ko? To sun ce 1.5 ne ke, kaga abin nan kenan. Ma abin da ya fi daida ka samu wannan ɗin ka auna. Na gane ko? Amma in ka ba da sun ce 1.5 yana kaiwa kenan. In ka taya za ka yi 1.5, ɗaya mutum ɗaya, 1.5 mutum ɗaya, ma'ana kwano uku dai mutum biyu kawai kenan ko? Yawan an yi wannan shi kenan. Allah ya datar da mu.
Wannan kuma ce: assalamu alaikum malam, Allah ya kara malam imani tare da alarama.
Amin, amin. Da mu gaba ɗaya.
Amin. Ya ce Allah ya ce malam, ina neman a taya ni da addu'a ne, ina neman wani aiki. Allah ya bani wannan.
To Allah ya baka wannan aiki, ya sa ya zama alheri gare ka da addininka da iyaye da ƙasa gaba ɗaya.
Wannan ce assalamu alaikum, da fatan malam ya wuni lafiya.
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara rayuwa albarka.
Amin, amin.
Malam, a taya ni da addu'a, ina neman canjin wurin aiki.
To Allah ya sa canjin Amin.
da mafi alkhairi.
Allah ya canza ma da mafi alheri, ya zama maka alheri a addininka da rayuwarka da iyaye da ƙasa gaba ɗaya.